Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunnai da waliyai da suke cikin waɗannan gidaje namu masu albarka. To insha Allah a baya in ba a gane ba ko in ba a manta ba, mun kawo magana akan nahisin aure. Nahisin aure ma'ana auren da in an yi shi za a dinga samun matsaloli da yawan asare-asare, da yawan damuwoyi, da yawan kwanciyar hankali, da rashin kwanciyar hankali, da lalacewar arziki, da yawan asara cikin al'amura, da rashin zaman lafiya, da faɗawa damuwa. Ka ga mutum babban mutum amma cikin ƙaramin lokaci gidansa ya rikice, ya hargitse, babu zaman lafiya gidan. To in ba a manta ba mun yi karatu mai zurfi akan haka. To alhamdulillahi da dama jama'a an ji karatun ne kawai amma ba a fahimci menene ma'anar karatun ba. In ba a manta ba su ne auren ɗaya, auren uku, auren huɗu, auren shida, auren tara. Duk da a gurin wasu malamai auren huɗu, auren ɗaya aure ne mai kyau. To amma dai mun zo muku da shi kuma mun zo muku da hanyoyin da wanda ya faɗa cikin wannan aure na nahisi insha Allah abubuwan da zai Allah ya fitar da shi. In ba a manta ba mun yi karatu akan rufewar tauraro. Auren nahisi ba abu ne da ake shan magani ba. Abu ne wanda sai ka nemi masana akan ilimi na hisabi da ramli da aufak, sannan za su fitar maka da abin da ya fi dacewa da kai, wadda insha Allahu shi ne za a yi, wadda za a fita cikin waɗannan damuwoyi da Allah ya kawo mutum ko ya jarabci mutum da su. To insha Allahu yau Allah ya ba mu dama mun fito da lambobin kuma mun fito da mafitar da ya kamata wadda za a yi insha Allahu a samu mafita idan an samu matsalar da ta shafi suna nahisi. To da farko insha Allahu idan ba a manta ba mun yi bayani akan aurarraki wadda alhamdulillahi a taƙaice a gurguje muka ce muku auren uku da tara shine auren da ya zamana yake ɗauke da sharri zalla, ma'ana kaga uku da tara. To ita ukun nan malamai a gurguje a taƙaice sukan yi mata laƙabi da namba ɗaya Allah, namba biyu annabi, namba uku shaiɗan. To kaga shi zai baka uku. To sai muka yi muku bayani akan auren uku da shida, kaga nan ma'ana an ƙara uku sau biyu, kaga shi zai ba da shida. Shi ne aka ce matar za ta zo da kyan hali daga farko, amma daga baya za ta gasa maka, za ta gasa wa mijin aya a hannu. Ma'ana za ka ga ana yawan samun matsatsalu, kaga kana tsine ma 'ya'yanka na kirki, matarka ta kirki ka juya mata baya, ba ka ma ba ta kulawa. In mai dukiya ne kai, da hankalin dukiyarka an ɗauke su daga kan 'ya'yanka da iyalanka da ahalinka wanda ka tara, ka je ka tare gurin wani ɗa guda ɗaya ko wata 'ya guda ɗaya, ko ma ka tare akan matar da ba ta haihuwa, ba ta baka kulawa, ta raba ka da 'yan uwanka, ta raba ka da duk wasu ayyuka da kake da na alkhairi. To wannan mafi yawanci shine auren da yake haifarwa shida. Sannan daga ƙarshe kaga in an auro da dukiya mai yawa, kaga dukiya duka ta lalace, komai ya zama babu komai sai rigingimu sai bashika. To sai muka ƙara dawowa, idan ba a manta ba sai muka ce shida da tara, ma'ana uku sau uku, to shine zai baka shida da tara. Shine muka ce aure akwai soyayya amma za a rabu. Shine za ka ga soyayya a cikin aure lokacin kafin a yi aure mutum zai ga yana hauhawar arziki, Allah yana kawo masa hanyoyi ta kowace irin hanya, gabar, yamma, kudu, arewa, ana ta samun dukiya, ana ta samun ɗaukaka. To shi wannan auren shine wasu suke ce masa auren yaudarar arziki. To amma daga lokacin da aka auro macen sai kaga shi ma an faɗa rigingimun bashi, an faɗa damuwoyi, a ƙarancin kuzari wajen mu'amalar auratayya, matsaloli ɓarayin biza na fita wasu ƙasashe, damuwoyi ɓarayin zamantakewa da wasu jama'a, abubuwa ne za ka ga suna faruwa a iri-iri. To shi ma irin wannan auren gaskiya aure ne wanda ya zamana mai matsalar gaske.
To in ba a in kuna tare da mu shine mun yi muku magana a kan auren ɗaya da ɗaya. To shi kuma shine za ka ga shi wannan aure za ka ga za a samu yawaitar abokan mu'amala, za a haɗu da manya-manyan mutane, ma'ana za a iya auro macen a gida na arziki sosai wanda za ka ga gidansu gidan malamai ne ko gidan arziki ne ko 'yar malami ko wani abu. To amma shi ma dai daga ƙarshe bai cika yin kyau ba. To sai mu ɗau namba huɗun. Idan ba mu manta ba mun yi magana a kan namba huɗu. To shi auren idan ya zama auren huɗu da huɗu ne, zai zama farkonsa da alkhairi da soyayya, ƙarshe kuma da ƙiyayya. To mace ce wacce za ka ga an haɗu da ita a wani guri wanda ya shafi biki, ko an haɗu da ita ko uwa ta haɗa ko ɓarayin uba ya kawo mutum ya haɗa shi da wannan gwaramar auren. Amma daga ƙarshe za ka ga farko dai za a ji daɗi, amma ƙarshe zai zama na har 'yan uwan ba su so. Mafi akasari ya fi faruwa da 'ya'yan malamai ko 'ya'yan sarakuna ko 'ya'yan masu kuɗi ko 'ya'yan alƙalai. Irin wannan aure na namba huɗu da huɗu yana haɗuwa da kowane irin mutum, amma ya fi haɗuwa da irin waɗannan mutanen. To idan mai karatu yana tafe da mu, mun yi magana da za a yi idan ana so a warware irin wannan nahisancin na aure, mutum ya ci gaba da walwalarsa da al'amuransa. Idan ya yi wannan bugu na abajada hawaza ɗaya da ake akan madara wadda za a sa sunaye a cikin sifili sifilin nan. Idan mutum yana so ya fita cikin nahisin aure, ma'ana ya samu walwala da al'amuransa su dawo kamar ba a yi ba, ma'ana cire kanka daga cikin nahisancin da mace ta zo da shi. Wanda ya zama na aure na number one ne, ana yin wuridin ya Allahu 4356. Kuma ba wani magana akan a ce kai ne za ka yi da kanka, a'a, ko wani ya yi zai iya yi ya baka. Daga ƙarshe sai a zo maka da madara, za a dinga zuba ta cikin ruwan shayi, kana juyawa kana Allah ya warware dukkanin damuwar da ka shiga sanadiyyar auren wance, Allah ya ɗaukaka ka, ya ɗaukaka al'amuranka, ya kawo maka jama'a. Idan aure ya zama auren uku ne, to shi kuma ana yin wuridin ya jami'u 12,996 kullum har kwana 11. To shi ma bayan an yi wannan insha Allahu ana samun ita wannan madara da aka yi wannan bugu akan madubi murabbi'i a kanta. To insha Allahu sai a zuba wani a nono a raba jama'a. Da yake aiki ne shi da ake taruwa wannan da jama'a da yawa wajen yin shi. Za a iya buge shi ma lokaci guda a yi a gama a fita dan mun fita cikin shi wannan aure na nahisi. A auren huɗu shi kuma ana yin wuridin bismillah ya jami'u 32,400, za a maimaita shi sau huɗu. To kaga yana nufin mutum 45 kenan in za a yi shi ake zama. Za a yi wannan bugu na abajadawa za a ɗaya a cikin shi ake sa sunaye. Za a sa wa mutum abubuwan da yake muradi, annasu jama'a, almalu kuɗi, addaru gida, a sayyara mota, Alhaji wal umarta. To haka ake dai shi ma ana fita wannan auren na nahisi. Ana yin wuridin ya Wahabu fatahataliya, ma'ana 134,848. Idan mutum ya auren shi da yake shi ya fi tsanani, ya fi damuwoyi, to shi ma haka ake yi insha Allahu. Bayan an gama wannan bugu za a bayar da wannan abu. Aure ba rabuwa ake so ba, duk yadda ya kai da lalacewa abin da ake so, to wace hanya ce za a bi ala gyara. Mafi yawanci da malamai sun tafi idan aka ga nahisin aure za a ce ka sake ta kawai in dai kana so ka samu walwalar rayuwa, al'amuranka su tafi, arzikinka ya yawaita, ka samu sauƙin asarori. To alhamdulillah cikin binciken da muke yau kuma Allah ya sa mun gano wani abu mai faɗi wanda alhamdulillah kuma dubban jama'a sun yi sun gani, mun gwada dubban jama'a, Allah ya cire su cikin wannan damuwar. Idan mutum auren tara da tara ya yi, shi kuma ana yin wuridin ya jami'u ya Wahabu 16,384. To shi ma bi iznillahi ta'ala in an yi wannan za a samu fita da cikin ƙunci da damuwa da halin da ake ciki, za a samu ɗaukaka da kasuwa, arziki zai dawo, walwala za ta tafi insha Allahu cikin yardar Allah. Haka wannan sirri yake. Kuma sirri ne da lallai mun sani za a yi mana addu'a a kan shi sosai, musamman ma a ma'abota OPAC da hisabi insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista.
Wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Ko lallai wannan abubuwa da muka bayani a kansu suna da matuƙar amfani, wadda da daman jama'a wani ma ba su kawo irin wannan bahas ko binciken ba. Kuma mutum ya bi a hankali daki-daki da nutsuwa wajen fitar da wannan bugu na abajada, da yadda za a sa sunaye kan ba da sifili guda biyar. Gida na farko sunan ango, gida na biyu sunan mahaifin shi, gida na uku sunan mahaifin shi, gida na huɗu sunan mahaifinsa. Gida na biyar kuma za a sa sunan ita wacce aka aura a gida na huɗu kai. A gida na biyar za a sa wa mutum annasu jama'a, almalu gida, addaru ay almalu kuɗi, addaru gida, a sayyara mota, sai a sa masa aji da umara, a sa baɗala kulla sihirin. To ko da da sihiri a jiki, insha Allahu za a samu wannan. Wasu lokuta abubuwan da muke gwadawa na asararai da abubuwan da muke gwadawa na kiraye-kirayen iska da sauransu, in ka ga bai yi ba to abubuwa guda uku ne suke hanawa. Abu na farko shine baƙin jifa. Abu na biyu shine matsala na iska wadda suke na gida ko na wani abu da suke ɓata aiki. To abu na huɗu kuma shine nahisi na aure, auren ɗayan nan ko uku ko huɗu ko shida ko tara. Shine za ka ga mutum yana ta abubuwa amma abubuwan ba su tashi. To alhamdulillah ga wannan mun kawo, kuma alhamdulillah nan gaba kaɗan insha Allahu za mu zo da abubuwan buɗe tauraro. Kuma yanzu za mu yi bayani akan ma yadda ake abubuwa muhimmai insha Allahu. Za mu kawo bayani cikakke akan hisabin aure yadda kowa zai iya yin bincike insha Allahu da kansa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Don neman ƙarin bayani a kira a 081 300 10609. Wanda Allah ya nufa da irin wannan ilimi da Allah ya taimaki 'yan uwa da almajirai da malamai da sarakuna da masu kuɗi wanda Allah ya jarabta da irin wannan nahisin auren. Don ko sarauta ko wani matsayi ko wani mulki ake nema, inda irin wannan damuwar ba za a cimma buri ba, ko wata kwangila ko wani abu dai da sauransu, za a yi ta nema ne kaga abin bai samu ba. Insha